Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa zai furta kashi na 26. Ya yi murmushi, ba na faɗa ma ba, gaskiya na ji daɗin bayanin nan. Ta kalle shi da sauri, a dama kun yi wannan ɗin? Sadiq ya ce wallahi jiya kamar wasa ya koyan, kin ga da yau na ci ƙaniyata. Ta ce kawai. Anwar ya kalle ta, ke ma yau za mu fara karatu, ki yi haƙuri. Na fito ƙarfe 4, na fito ƙarfe 4 kenan. A'a, ki bari sai after Isha zan zo gida. Gabanta ya faɗi, na maraicen nake ga zai fi ko kuwa? No, ba na son yawan fita in ba lecture ake yi ba. Kawai ki jira zan zo, kin ji ko? To, ta ce a hankali. Ya miƙe, mu je. Ka kira Sadiq mu je ya ci. Zan rage mashi. Anwar, me haka? Wasa tare ci bambam? Ya ɗan yi dariya. Yarinya kawai kice kina son wani kusa, kada mu je na cinye ki ni kaɗai. La, ni ba haka nake nufi ba. Sadiq ya kwala mishi kira. Ya ƙara yana marmashi, ya aka yi? Tuwo aka kawo ne, wai ba zan ci ni kaɗai ba sai tare da kai. Yauwa Bilkisu, Allah dai ya biya. Kin san ko yunwa nake ji wallahi. Ya banka mashi harara, kuma kai baka wuce ta yi ko? Ban wucewa, kin gan shi nan ko ruwan zafi bai iya dafawa ba. Duk sai kwashe da dariya. Ina za mu ci tuwon? Field. Anwar ya bashi amsa. Okay, ku yi gaba, zan biyo ku da mashin. Ungoni dai, ka ja motar dan Allah. Ya wurga mata harara ya faɗa gaba ya zauna kawai. Dole ta shiga ta ja motar a hankali. Duk inda suka gitta sai an bi su da kallo. Ba ƙaramin kashe zuciyoyi suke yi ba a school ɗin nan. Suna ba da plus. Sadiq na gama ci ya bar wurin ya ce zai je aski. Me za ki dafa min da dare? Abin da kake so, ta faɗa. Ke daga niƙab ɗin nan na dinga ganin idonki. Ya ƙarasa magana yana yakice shi. Ta yi ƙasa da kai tana murmushi. Ya shafa gefen fuskar ta yana faɗin, "Let me see this baby face." Ta koyi dariya ta ce, "Kai." "Yes," ya faɗa yana ƙara kallonta. Me za ki dafa? Abin da kake so, ta ƙara maimaitawa. Ki yi min chips mana. To, ta faɗa a hankali. Babban fridge ɗin nan kin ga akwai kaji da naman rago da kawuna ko? Mm, ta ce, idan kina buƙatar kifi ki yi min magana a kawo miki shi, kin san baya da daɗin ajiya saboda ƙarni ko? Gaskiya fa. Me yasa baki taɓa roƙo na wani abu ba? Ta kyarkace da dariya, kai Anwar. Ya bi fuskar da kallo yana marmashi. Bilkisu, kin san cewa ke ɗin ta daban ce kuwa? Na sani mana. Ta faɗa tana marmashi. Ya aka kika sani? Ta yi dariya, saboda Bishara na sona. Ya kyarkace da dariya, for the first time kin kira ni Bishara. Dole na miki kyauta yau, zan canza miki motar nan. Dan Allah ka bar ta, ina son ta. Kar ki damu. Ai ba roƙo na kika ba. Ina son ki bar tarihi a Fuduma. A ringa kwatancen mu. Yanzu ma ana yi ai. In tambaye ki? Ta ce um. Yaushe kika fara jin kina sona? Ta yi ƙasa da kai tana dariya. Kunya kike ji? Ta ƙara marmasa. Okay, rubuta min ta WhatsApp. Ka bari zan faɗa maka. Yaushe? Ta yi murmushi tana murmushi. Kunyar ki fa ta yi yawa Bilkisu. Mu je ki ajiye ni gida. Ta tayar da mota. Har ciki ta shiga yau ya ƙi fita, ya tsare ta da ido sai kuma ya ce ab ki jira ni ina zuwa please. Ya shiga gidan da gudu. Ta bi shi da kallo tare da sakin ajiyar zuciya a hankali. Ya dawo ɗauke da yar leda mai kyau a hannunsa, ya leƙo ta taga. It might be ba ki zo da English words ba ko? Ki sa wannan anjima. Ta zaro ido. Ya ƙara sunkuyawa, ba abin da zan miki. Allah kuwa, kawai ina son ganin ki cikin su ne. Matsala ɗaya za a samu, idan kika fara wannan kunyar taki lalle za ki janyo ma kanki na taɓa ki. Ban baki a ɓoye ba, just wear it and feel free, okay? Ta ɗaga kai a hankali. Ya murmushi, that is my baby. Ta yi baya da motar ta fita a hankali, cikin ta yi sanyi. Duk da ba ta ga kalar kayan ba. Ya motar yana murmushi ya ce tsoronta ya yi yawa gaskiya. Ya zuƙi iska ya fesar ya wuce ciki. Ta zabga uban tagumi ɗaki ita kaɗai ta zuba ma kayan ido. Doguwar riga ce mai kame jiki da hannun vest. Daga ƙasa akwai tsaga har kusan gwiwa, maroon ce. Da wani ƙaton belt bisa ƙugu. Da jefi-jefin flowers jikin rigar red. Aisha ta taimaka mata suka yi farfesun kaji. Sannan suka soya chips ɗin kaskon ƙarshe ta shiga ta yi wanka ta bar Aisha ta ƙarasa ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi. Ta gyara gashinta amma ta mishi gammo ta naɗe tare da zumbula ƙatuwar hijab. Tana fitowa ta ci karo da Aisha bakin ƙofa ta shigo. Wai duk me kike yi haka? Ga Anwar can ya zo. Gabanta ya ba da ras. Shi da Sadiq ne? A'a, shi kaɗai ne gaskiya. Kin saka ma coconut juice ɗin ne ice? Eh, yana fridge, mu je na kama miki. Bar shi, baya son haka, ta katse ta. Yana zaune ƙasa ya miƙe ƙafa yana ta latsa waya, sanye da farin boil mai laushi kansa da hula. Ta ajiye plate ɗin chips ɗin da kular farfesun ta ce ina wuni. Ya ɗan ɗago sai shan ƙamshi yake ya ce Bilkisu, ya kike? Na sanya ki aiki ko? Ba komi, ta faɗa tare da miƙewa. Ya bi ta da kallo, duk ƙamshin turarenta ya kashe masa jiki. Ta dawo da sauran kayan ta zuzzuba mashi yana satar kallonta da wutsiyar ido. Da ta zo ɗagowa sai ya basar. Tana gama ya tura mata wanda ta zuba mishi, ya janyo sauran da ke kula gaban shi. Ya ce wallahi sai kin cinye duka ko da za ki yi amai. Ta ɗago kai da sauri, ya haɗe gira sama da ta ƙasa ya shamar.
Dole ta dage ta fara ci, sai da ta tafi rabi. Ya ga da gaske tura take yi, sannan ya ce, "Miƙon dankalin na ƙara, bai ishe ni ba." Ta tura mashi da sauri ya cinye. "Pepper soup ɗin nan yayi daɗi fa. Je ki kai kayan ki zo da books ɗin da zamu yi, ba da daɗewa zan yi ba." Ta miƙe da sauri, ya bi ta da kallo, sai kawai ya yi dariya. Tana dawowa ya ƙara haɗe fuska. "Kina jira na ce ki cire hijab ɗin ne?" A hankali ta yi sama da ita. Tsigar jikinsa ta ba da yar, ya haɗiye wani tsinkakken miyau, sai kawai ya ƙasa da kai ya fara buɗe littafin da ta miƙo. Tun da ya fara bayani bai ɗago ba, tun tana jin kunya da tsoro har ta fahimci san ba ta ita yake ba, gashi sai wani shan mura yake yi. Tana ganewa sama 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 har suka yi course biyu duk ta makure. Ya ɗago kai, "Kina ganewa kuwa?" "Mm," ta ce da sauri. Saura kaɗan ya yi dariya. "Yau barci ne da rana sosai. Wai kin san cewa an gano ni ne Bishara school ɗin nan?" Ta ɗan yi murmushi. "Na san za a gane kam. Saboda me kika ce haka?" "To Amur, ko waɗannan ƙatin da ke bina da waɗanda ke gidanka ya ci a san kai waye." Ya ɗan yi dariya. "In ji waye? Kawai tsabar sa ido ne kawai. Na ji class ɗinmu za a yi jacket da shirt na graduation. Ina gani zan ɗauki ɗawainiya ko? Ya dai kamata," ta faɗa kanta ƙasa. Ya yi murmushi. "Ni ma ina son yi wa yaran nan alheri. Me kika ga za raba masu?" "Kuɗi," ta faɗa. "Kuɗi kuma?" "Yi mana, kuɗi zai fi, saboda kowa ya san meye damuwarsa. Kuma kuɗi ke maganin komai ko kuwa? Kuma fa shi yasa nake son ki wallahi, saboda kina da hankali. Kamar nawa zan basu? Inda kai niyya kuma ai ka fi kowa sanin iya ƙarfinka." Ya ƙura mata ido. "Ki faɗa min mana, ai yanzu shawara muke ni da ke ko? Ka dai kiyasta, ni ban san nawa zan ce ka ba. Zan ce ba, ko ka yi shawara da Sadiq. Da ke zan yi. Nawa kike ga ya dace na raba masu? Ta yi shiru. "Ka bari zan yi tunani to." "Ok, sai na ji ki. Tashi ki kawo ruwa in sha." Ta miƙe bi ta da kallo. Kafin ta zo kawai ya miƙe kamar mai neman wani abu. Tana ƙoƙarin miƙo mashi, ya mame ta ya kamo, sai kawai ta ji ya haɗa bakinsa da nata. Ta saki ruwan ƙasa. Tun tana iya motsa har jikinta ya mata maras, duk lahirin ƙafafuwanta rawa suke suna neman gagara ɗaukar ta. Jin ta yi laƙwas ya sa shi juyawa da ita ya zauna bisa kujera, ita kuma tana bisa ƙafafunsa. Ya yi iya guminsa ya taɓa inda yake so, kakkarwa jikinta kawai ke, duk ta firgita. Ya saki ajiyar zuciya ya janye bakinsa a hankali, sai kawai ta tusa kanta cikin ƙirjinsa ta saki kuka. Ya yi shiru. Zuciyarsa na mashi sake-sake, shin ya biya buƙatarsa ko kuwa ya ba Daddy mamaki? Da ya motsa sai ta riƙe shi gam ta ƙara sakin kuka. A hankali yake fitar da numfashi, sai kawai ta bashi tausayi. Lalle ya ƙara tabbatarwa kansa da Bilkisu yarinya ce ƙarama, tunda har ta kasa supporting kiss, kuma hakan ya bashi tabbacin this is her first kiss. Ta yi mai isarta har lokacin jikinta rawa yake. Da ya motsa sai ta ƙara riƙe shi, ya ɗan yi dariya. "To ki sake ni na tashi ko?" Ta yi shiru. "Bilkisu." Ya kira sunanta a hankali. Ta ƙara fashewa da kuka. "Don Allah ka yi haƙuri." Ya ƙara dariya. "Na ji, sake ni don Allah, ai ba kya so ko?" Ya daga kai cikin ta daga kai cikin jikinsa. "Ok, zan tashi na tafi, shikenan ko?" Ta ɗan sake shi. Yana motsawa ta koma da sauri. Ya karkace da dariya da ya gane ba tsoro kaɗai ke addabar ta ba, har da kunya. "Ni kuma yau tawa ta same ni, Hamza. Ba za ki sake ni ba? To gyara mu yi kwanciyar ma'ana." Ta sake shi da sauri tare da soke kai cikin kujera. Ya ƙara dariya. Ba rakiya kenan. Ta yi shiru. Ya kawo hannu ya taɓa ta. Ta saki kuka tare da ƙanƙame jiki. Ya ƙara dariya ce, "To na siyo ma kaina rigima da kuɗina." Ya tsugunna gabanta. "Shikenan, daina kukan, zan tafi. Amma dan Allah ki ɗauki waya idan na kira, matuƙar ba kya son na maimaita, kin ji ko?" Saura kaɗan ta wawuro fuskarsa ta cije don takaicin kalmar "kin ji ko?" Ya saki ajiyar zuciya ya miƙe. "Sai da safe. I will miss you honestly." Ya fita da sauri. Ta fi minti 20 a wurin kafin ta tashi zaune. Ya ɗora hannu a kai. "Na shiga uku ni Bilkisu. Idan haka ne halin Anwar, na gama banuwa. Shi baya da kunya. Ashe abin da nake karantawa da abin da malaman Islamiyya ke faɗa gaskiya ne." Ta miƙe, jiri ya kwashe ta, ta koma ta zauna. Ikon Allah. Ta kalli hannuwanta sai kakkarwa suke, tsigar jikinta ta tashi yar, tana tuno abubuwan da suka faru. Namiji shi har wata dariya yake yi. Ta zumburo baki tare da zabga uban tagumi. Yana shiga Sadiq ya ji kamshin turarensa ya canza, gashi cikin wani yanayi na nishaɗi. Ya bisa da kallo kawai, shi kuma ya faɗa toilet ya sakar ma kansa shower. Duk su Aisha sun shige sun kwanta, ta shige ɗakin ita ma, kai tsaye kewayen ta faɗa. Tana rungume da Ƙur'ani kiransa ya shigo. Ta ji wani dam a ƙirji. Ta ɗauka amma sam ta kasa magana. "Kin yi wanka?" Tambayar da ta bata haushi da ta mishi banza kenan. "Kin ji?" "Mm," ta ce a hankali. "Kin kwanta ne yanzu?" Ta yi shiru. Ya ce, "Kin ji?" Ta ce, "Mm." Ya yi murmushi. "Baki ya mutu ne?" Ta yi shiru. Ya ce, "Mm." Da ƙyar ta ce, "Mm." Ya ɗan yi dariya. "Thank you so much, Bilkisu. Wallahi na ji daɗi sosai. Za ki samu lada mai tarin yawa. Kin san haka?" Ta yi shiru, kanta sunkuye kamar yana kallon ta. Wayar ma kunya take bata. Ya ƙara dariya. "Wai baki magana ne?
Ko mu yi video call? Ni dai a'a. Ya tuntsire da dariya. To ki magana in ji. Kiss kawai ya rikita ta haka. Ina ga zan kwanta dan Allah, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya kyarkyace da dariya. Shikenan, sleep tight, sweetie. Ta latse wayar da sauri, ƙirjinta na bugawa. Ai shikenan, ni kuma tawa ta same ni, ta faɗa a hankali. Tare da barci bai ɗauke ta ba har kusan ƙarfe 3:30. Shi ya sanya ta rasa lecture ƙarfe 7 don bata tashi ba sai 9 da saura. Sadiq ya kalle shi, ya Bilkisu bata zo lecture ba? Ya ɗan yi dariya kawai. Ya bi shi da kallon tuhuma, me ka mata? Ya ɗaga hannu yana dariya, wallahi ban mata komai ba, kawai kiss ne. Ana san ba ka iya ba Daddy mamaki Anwar, kuma ya san abin da ka je ya dawo kan yarsa a kanka yasa yanke wannan hukuncin. Allah ina iyawa, me yasa ka taɓa ta to? Ya galla mashi harara, halan ni katako ne da zan tsaya da aure ina kallon matata haka zikau? Ai ko ɗan romance ɗin a ɗaga min ƙafa ko sanya marai dai ko shi ke kawo yunwa. Anwar, a haka a haka zaka je inda baka son zuwa. Dan Allah ina baka shawara ka tausaya ma yarinyar nan, ka bari a kai maka ita. Kuma duk ta tsorata jiya, kaga yadda jikinta ke bari. A dole ta tsorata, bacin Islamiyya da sai in ce anya ta san me ake ce ma aure, saboda yanayin yarinyar na bani mamaki. Wallahi yarinya ce Sadiq, na yi mamaki jiya ta kasa ɗaukar kiss. Ai ka yi sauri, shin zan iya kiyayewa ai ko? Ai dai na ɗana. Ya mishi gwalo. Ai kuma ka ɗano ma kanka ko? Don na tabbatar yanzu ka siyo rigima da kuɗinka wallahi. Kuwa a gabanta na faɗi jiya, amma fa na kashe bakin rigima, zan samu sauƙi saboda na tsorata ta, ta tsorata da ni. Ya ce hmm. Ya ki zuwa gidan ranar, ta kashe wayarta, ta ce basu Aisha za ta yi karatu ne ɗaki ko da sun ji ta shiru. Kwana ɗaya, biyu har uku bata shiga school ba, ta ki kunna waya kuma. Hankalinsa ya fara tashi, ya samu Sadiq ya faɗa mashi suna tare da Anas, ya ɗan keɓe shi. Yarinyar nan fa ta ki kunna waya, kaga kuma ba ta zuwa class. Na san za a rana, amma da aika mata shigar kutse da ka bari da 'yan dabaru da hikima sai ka shawo kanta, amma haka zika ai dole ta firgita. Ya kamata ka fahimce ni, ya za ka biye mata ka ɗauki taking side? Ya faɗa a hasale. Na sani, amma ina kwatanta maka ne. Na ji, ni dai ka je ka lallasar min ita dan Allah, kuma insha Allah ba zan kuma ba. Tell her this please. Shikenan, amma zan fara magana da ita ta waya tukunna. Kana da wani layin nata ne bayan wanda ta rufe? True Aisha, okay. Yayi sa'a kuwa suna tare za su ci abinci. Unguwar Sadiq na magana, ta miƙa mata wayar. Bayan sun gama gaisawa ya ɗanyi ƙasa da murya, Anwar ɗin na tsaye sun sanya handsfree. Idan babu damuwa ki ɗan ware mu yi magana. Ba ta yi gardama ba, tana shiga ɗaki ta zauna sai ta ce ina ji. Bilkisu, na san kina da hankali, na san kina da ilimin addini. Ina so dan Allah ki yi haƙuri. Duk da abin da mijinki ya yi miki ba laifi ba ne ba, wataƙila hakan ya sanya ki shiga wani hali. Sadiq, gaskiya Anwar na mun abin da bana so. Da bakinsa ya ce zai ba Daddy mamaki. Abin da ke tayar min da hankali shine duk ranar da Daddy ya ji ina haka da shi, wallahi ba zai taɓa yarda cewa ba ni na sanar da shi akwai aure ba. Ya kasa gane haka. Na sani Bilkisu. Ya kalli Anwar kallon da ke nuna kaga abin da nake gaya maka ko? Ya ci gaba da cewa ki yi haƙuri, ya min alƙawarin ba zai kuma ba. Baya iyawa. Na fara planning kawai zan koma gida ne sai ya min transfer kamar yadda ya fusgewar. Billahi azum ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri Bilkisu. Ta yi shiru jin shi ne ya karɓi wayar. Ya ci gaba da magana. Wallahi na yi hakan don ki saki jiki da ni, ba wai shikenan ya wuce. Ya yi murmushi. Na gode, dan Allah ki zo lecture 2, kin ji ko? Shikenan ta faɗa. Thank you. Ta ajiye wayar kawai ba tare da ta ƙarasa ji ba. Ya kalli Sadiq yana dariya ya ce ta kasa yi min faɗa. Murmushi kawai ya bar shi wurin ya koma gun Anas. Gabanta ya faɗi ganin dalleliyar mota a je ƙirar Toyota 2019 fara. Ita da Maryam suka fita, kamshi kawai ke tashi a motar. Me yasa baku faɗan ya kawo motar ba? Sadiq ya ce mu yi shiru kar mu faɗa. Ta ce hmm kawai. An kafsa faɗan ne ko? Murmushi kawai ta cikin niƙaf mai sauti. Daga nesa ya hango motar saki ajiyar zuciya ya shiga class yana jiran isowarta. Har ta zauna bata lura da shi ba wurin taga tsaye sai bayan da taga tsaye din kusa da ita. Matsa na zauna, ya faɗa a dake. Ta matsa yana zama ta ce ina wuni? Ke ni ba lafiya ba. Ya hau masifa. Idan na miki laifi I prefer ki mun duk tsiwar zaki min da kika iya kuma. Ya faɗa, amma ba zan iya ɗaukar this type of your punishment ba. Haba, kwana 3 you switch off your phone, you skip class. I believe ko zuwa ne zaki gudu ɗaki ki kulle. Haka ake yi ma miji dama horo. Ni dai shikenan, ta faɗa a hankali. Ba shikenan ba wallahi, idan kika kuma kashe wayarki, idan na miki laifi zaki ji ni bai bai. Sai kawai ya bata dariya ta duke tana yi. Au dariya ma na baki. Ya balle button ɗin rigarsa na sama, ji ƙasusuwa kamar ba haƙƙi na ba.
Shikenan, ni dai ki ban haƙuri don wallahi kin sa ni cikin damuwa fa. Ka yi haƙuri, ta faɗa tana murmushi cikin niƙab. Cire niƙab ɗin, ya fisge shi. Fuskar ta mashi wani fayau, ta ɗan dake saboda ba ta son a gane tana blushing. "I miss my baby wallahi," ya faɗa. Zai ƙara magana malamin ya shigo. Yana gama ya fita ya koma bisa tebul ya zauna gabanta. "Kunyar ki ta yi yawa Bilkisu, za ka fara ko? To ki kalle ni mana, wai sun sun nan na menene?" Ta ɗan yi murmushi. "Jiya Sadiq ya raba wa 'yan class ɗin nan 20,000 each to sun gane kuɗin daga guri na yake fa. Kun yi haƙuri, kun yi ƙoƙari. Allah ya ƙara arziki mai albarka. Rigunan fa na bayar a yi kamfani na da ke Paris, za su fi kyau daga can. Ko kuwa?" Karab suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi. Ta ɗan yi dariya ta miƙe. "Ina za ki je? Ba tafiya za mu yi ba?" "No, ki jira na yo sallah. Yau muna nan sai dare. Ni ma zan je masallaci." Ya ɗan kalle ta yana yar dariya. "Me za ki yi masallaci? Kuma yanzu na yi magana ki ce za ki ji kunya. Hajiya, ki jira ni anan, ina dawowa. Zan sallami ƙattun can ne ko kuwa? Dama ai kai ka damu da su. I dole su kula da ke. Ke ɗin ce ba za ki gane ba." Ya fita yana kwanci agogo. Ta bi shi da kallo ta zauna. Wato ya san bani sallah. Kai, Anwar kes ne. "Hajiya, ke ba za ki je sallah ba?" Ta sakar mata murmushi. "Habawa Helen. Ai duk kallon ku nake yi. Yan class ɗin nan yanzu kowa sai share ne yake yi. Kun yi daidai wallahi. Ba dole ba. Kina son Anwar ya sa a kashe mutum ko? Kisa kuma Helen? Yes. Ko mace baya so ya zo gurin ki. Bita ga guard ɗin da suke bin ki ba? Forget about God. Za su hana abota ne? Bilkisu, you want to understand. Eh, Bilkisu, ta yi ƙasa da murya, "Is true? You both got married? Who told you? I beg." Ta murmushi, "Yes, it's true, amma ba a yi bikin ba, kawai an ɗaura aure ne." "Jesus," ta faɗa da ƙarfi. Bilkisu ta ƙyalƙyace da dariya. "You are lucky, Bilkisu. Anwar ya bada mamaki. And he's that young Nigerian billionaire Bishara." Bilkisu ta ƙara ƙyalƙyacewa da dariya. "Helen, za ta kashe ni fa." "Bilkisu, you are lucky wo. He give us 20K and our shirt and jacket will come soon free for everyone." Hango shi suka yi yana magana da guard. Ta miƙe da sauri, "Please tell him I'm your friend too. We will keep talking anytime sha." Ta wuce da sauri tana wagen ko ya taho. Bilkisu ta duke tana ƙirƙitar dariya har ya ƙaraso. "Ke da waye haka?" Ta riƙe ciki. Helen ya murmushi, "Tana miki hauka ko? Jiya na so kina class ɗin nan, ki ga hauka. Ni dole na fita na bar Sadiq da shirman su." Ta ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake muku fatan alkhairi.